Kokena a yau, na kawo kokena a gurin mataimakin shugaban ƙasa, Kashin Shatima. Kashin Shatima lamba 2 ne kai a Najeriya.
Auren Aminu J Town da 'yar guda ɗaya ya tabbata. Masu ƙananan maganganu da cece kuce da munafurci da kai kawo domin wannan auren kai ya tabbata, to alhamdulillah.
Kenan, amma za ka san na a daidai wannan lokacin duk wani abu da kake takawa da shi, na yaga maka rashin mutunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na yaga maka rashin mutunci.
Kokena a yau, na kawo kokena a gurin mataimakin shugaban ƙasa, Kashin Shatima. Kashin Shatima lamba 2 ne kai a Najeriya bayan shugaban ƙasa. Kuma duk wani wanda yake ganin yana da madafan iko a Najeriya, albarkacinku ne. Duk wani wanda yake ganin a Najeriya shi wani abu ne, ta dalilinku ne. Kuma ta dalilinku akwai abubuwa da yawa wanda kuke karewa Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Kashin Shatima, musamman akan al'amuran da suka shafi rayuwar siyasa, ba kwa barin wanda ya yi tafiyar ku ya taɓe. Na yi tafiyar Tinubu, duk kamfen ɗin da aka yi da yawon da aka yi na jam'iyyar APC, wallahi na yi shi da ni aka yi kuma da kuɗina. Kuma babu inda zan kai kokena a share min hawayena sai gurinka, domin kai mai tausayin talakawa ne.
Auren Aminu J Town da 'yar guda ɗaya ya tabbata. Masu ƙananan maganganu da cece kuce da munafurci da kai kawo domin wannan auren kai ya tabbata, to alhamdulillah. Jama'a, ina farin cikin sanar da ku cewa auren Aminu J Town da 'yar guda ɗaya ranar 27 ga watan ɗaya, idan Allah ya kai mu shekara 2026. Wanda ya biya sadakin wannan aure kimanin miliyan 1, Ambassador Alhaji Sanusi Bello, garkuwan matasan Arewa, Ɗawisun West Africa, CEO ASB Group of Company, wanda a kwana-kwanan nan aka ƙara bashi matsayi daga gwamnatin tarayya, National Director Planning and Strategy Team Tinubu, shine ya biya sadaki kimanin miliyan 1 a wannan aure da za a ɗaura tsakanin Aminu J Town ɗaya guda ɗaya. Alhamdulillah, masoyin Aminu J Town kuma IB Gamawa godiya, wato CEO na gidan TV mai tarihi mai albarka, IB Exclusive, wanda kowa ya san wannan gidan TV a duniya, ba ma maganar Najeriya ba. Shi ya ɗau nauyin complete auren da duk wani abu da za a yi na aure shi ya ɗau nauyi, gurin zama, sutura, abinci, kai duk wani abu da ake buƙata a gurin biki. IB Gamawa shi ya ɗau wannan nauyi. Muna mai godiya, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Allah Ubangiji ya kai mu ranar wannan aure. Jama'a, dan Allah a fito a tai Aminu J Town murna da yar guda ɗaya, kuma musu addu'a na alkhairi. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Aminu J Town, Allah ya sa gidan zaman ka ne, ina yi bari na bari. Yawa, wannan shine biyayya aure. Aminu J Town, wannan shawara muke baka kafin mu Allah ya kai mu wannan daurin aure. Jama'a, a ci gaba da bibiya na domin a samu cikakken bayani akan wannan auren.
Abu da damun ki.
Wallahi tallahi, in dai ransu ya ɓace, tun da masoyana ne daga manyan mutane, ka san baka san masoyinka ba sai Allah. Wani yana ta son ka bai san zai same ka ba. Dan Allah dan Annabi su yi haƙuri, kafa na bibbiya a ƙasa, kaina a ƙasa, ina ba su haƙuri, su yi haƙuri in dai na ɓata musu rai. Masoyana fa, ba wai ja nake akan abin da na faɗa ba, masoyana yadda suke so na ba sa so raina ya ɓace, ni ma ba na so ransu ya ɓace. Kuma wallahi da zuciya ɗaya na faɗa, saboda ko kare ne yake so na ina son shi.
To me ake ce shugabannin mu na Kano irin ransu ya ɓaci haka, me ake ce musu irin gami da suna ganin ba
To su yi haƙuri, su zauna, su nutsu, su saka wa'annan maganan guda 10, su nutsu su ji maganar da nake faɗa. Wallahi ita ce, ban ɗora wani abu mara kyau da zan faɗa ba, amma ni a tunanina ne nake ganin kamar ban ɗora wani abu a kai ba, kada in yi son kai. Amma manyan namu ina ba su haƙuri, dole manyanmu ne, ko da na girmi mutum ko ban girme shi ba, tunda Allah ya bashi shugabanci ina bin sa, ina mai ladabi da biyayya. Kuma Allah Ubangiji ya taya shi riko, kowaye in dai babba ne da hannunsa. Su yi haƙuri, in na ɓata musu rai aka gayyace ni ma zan zo in ba su haƙuri, amma ni fa akan ƙadamin gaskiya na yi magana ta.
Akwai wata magana ka faɗa ta tsara cewa ke in mutum bai sa ki a cikin fim ma kawai ƙyale ki, menene wannan? Kuka ki faɗi wannan kalmar zafi.
Wallahi tallaki bana jin tsoron kowa a duniya sai Allah. Wallahi da Hadiza Gabon nake. Da ita nake akan tamun wannan tambayan, in dai ban faɗa ba In ban faɗa ba zan ga kamar na faɗi tambayar da ta min. Ai industry duka Allah ne yake tare da mu. Duk inda rabanka yake sai ka je. Na faɗa na ce duk wanda zai sani a fim ya sani, wanda ba zai sani ba kar ya sani. Ba da wata manufan na faɗa ba, da zuciya ɗaya na faɗa. In dai rabo na ya rantse a gunka sai ka sani a ciki. Ni kuma bana faɗa da kowa bari a ƙi sani a fim. Wani ma idan zai sani zai ce, "Maryam, ban ji daɗin abin da kika faɗa ba." In ce ka yi haƙuri, tunda tabbas idan ka sani a fim ɗinka zan baka abin da kake so, kuma 'yan kallo za su yi kallo, kuma fim ɗinka zai tafi. Ko da haka na gode wa Allah. Amma idan sun ji haushi su yi haƙuri, su yi ta sa na a fim. Ai idan na mutu ba zan yi ba. Wata ran kuma idan tauraro na ya sauka ban isa in yi ba, ko an ce in je ba za ni ba. Tunda ba ni kaɗai zan zauna da ɗaukakan ba, dole zan sauka wasu su hau. Ai wasu ne suka sauka, mu ma muka hau. To ni na sa a raina ko yanzu zan iya sauka wani ya hau, kuma bana baƙin ciki.
In an sa ki zuwa ki produce, kina da kuɗin da ake produce naki na kanki ma nan gaba su, saboda in an daina sa ki misali, kuma irin in kin yi kuɗi, in kin samu ta dama, za ki iya naki na kanki producing?
Ni yanzu da ka min tambaya ka bani dariya. Tambaya ta kai ina da kuɗin da zan yi.
Assalamu alaikum. Ban sani ba wannan abun ni kaɗai ne ke ganin sa. Na bincika ga baki ɗaya cikin sabuwar waƙar nan da Adam A. Zango ya saka. Gaba ɗaya ban ga ɗan Kannywood wanda ya ansa suna ne ɗan Kannywood wanda ya hau wannan waƙar ba. Kai, Allah ya sawwaƙa. Ubangiji Allah ya shirya Hausawan mu. Ubangiji Allah ka ba mu ikon sanin ciwon kanmu. Adam A. Zango naku ne 'yan Kannywood. Adam A. Zango mai son ku ne 'yan Kannywood. Adam A. Zango mai kishin sana'ar ku ne 'yan Kannywood. Adam A. Zango mai son ci gaban ɗabi'ar Hausa ta masana'antar Kannywood ce. Ku yi duba da baya, ku yi duba da kuma al'amuran da na faru. Dukkanin ilahirin ina magana da ku gabaki ɗaya, ba babba ba ƙarami. 'Yan Kannywood. Gaba ɗaya wanda duk wanda ya ansa suna ne 'yan Kannywood, ba wanda ya hau waƙa ta Adam A. Zango sai Samha. Ka je ka duba ko kuma ki je ki duba. In yanzu wani ya saki waƙa wanda ba Adam A. Zango ba, gabaki ɗaya matan nan kaf sai kun hau. Gabaki ɗaya mazan nan kaf sai kun hau. Me Adam A. Zango ya muku don Allah? Menene ya yi muku? Abun tambaya nan shine, shin ci gaba ne abba ku so ko kuma a'a samu ne na abba ku so? Kun manta ne da matsayin da kuke yanzu Allah ne ya kai ku? Kun manta ne shi ma yana cikin matsayi mai kyau? Ba ku san cewa Allah na iya juya ku gabaki ɗaya ku dawo ƙarƙashinsa ba? Yadda kun ka zauna baya? Ku canza, ku canza. Ku tuna da Rabbus samawati wa Rabbul ard. Adam A. Zango, Ubangiji Allah shi ma jagora. Ubangiji Allah ka iya maka. Ubangiji Allah ka dafa ma a dukkan al'amuranka da lafiyarka da imaninka da kuma ci gaban ka gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.
Kenan amma zaka san na a daidai wannan lokacin duk wani abu da kake takawa da shi na yaga maka rashin mutunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na yaga maka rashin mutunci. Tsoho, tsohon uwarwa. Eh, ka kalle ni a kalle ka a ga wane ne tsoho a cikin daga ni har kai. Kai ka isa ka ce wani ni tsoho ne? Ka kalli fuskar ka da cinye cinyen mala'iku mana. Ka ci barki da faso shege, ka zo ka ce min wai ni ne tsoho. Ka kashe min kasuwa gurin yarinya. Ina son yarinyar nan kamar in mutu, amma tun da ka ce min tsoho, na yi mata magana ta fi guda uku babu reply har yanzu. Eh, kuma wallahi ba faɗa da malam ba, daren ake ji. Wallahi ba faɗa da ni ba, shiga Kano shine bala'in a wurinka. Matuƙar kai faɗa da ni, wallahi sai na sa ma ɗaukan amarya a Kano. In gaya maka, in dai mutum zai faɗa da ni, ya zo zai ce zai shiga media in mutunci, zai shigo Kano zai gani. Kuma rikodin ɗinka na ɗora, duk abin da za ka yi kai, na ɗaura rikodin ɗin naka. Eh, na ɗaura rikodin ɗin naka, duk abin da za ka yi ka yi. Rashin kunya, duk wanda ya ce shi mara kunya ne ya zo ya same ni, wallahi tunkare ni. Kowa ya zaburo ku bashi ya ƙaraso. Na fi ka rashin kunya, na fi kwancewa kai, billahi lazi la ilaha illa huwa. Eh, shekarun ka nawa? Ka girme ni. Wuce wani wannan tsohon, kowane shegi a media sai zai ce wani baba, kawu, uncle, uncle ɗin ubanku. Wani haifa a cikin ku? Ban haifi dan tasha ba wallahi, ban haifi bakin wuta ban gaya maka. Eh, kowane shege sun girme ni da shekaru sosai. Don kun ga ina wasa ina ce ina da shekaru, to ƙarya ne, ban da wani shekaru. Yaro ne ni ƙarami, tabarkalla masha Allahu. A kalle ni dan Allah, a kalli fuskar wannan mutumin, sannan a ce wai ni ne tsoho. Eh, To wallahi shiga Kano shine bala'i a tare da kai da Dilola. Dama abokin faɗan nake nema, abokin mutuwan nake nema. Duk abin da zaka gaya min, na gama gaya kaina. Kada ma ka faɗa kai tsammanin cewa zan ji haushi. Ni ba gudun komai nake ba, ba gudun komai nake ba. Yauwa, in ma so kake kai ci mutunci, duk abin da zaka faɗa na gama gaya kaina. Kuma ba tsoro nake ji ban gaya maka, amma ka san abin da zaka faɗa kafin ka zo Kano. Zan sa ai ma ɗaukan amarya a nan gurin da ka buhu tukunya. Wallahi ka kiyaye ni. Last warning, last warning, na gaya maka wannan shine warning, last warning. Ka kuma tambaya abokan sana'a ta ka ji wane ne ni. Faɗa ma a hanya siyansa nake ni, faɗa ma a hanya siyansa nake ni, balantana ya shafe ni. Kuma kowa ya zama ku bashi ya karaso, na fi ka rashin mutunci.
Alhamdulillah ya rabbal alhamdu wa shukur. Normally duka shekara ina ɗaukan yaro na ɗan yi tafiya da shi, musamman ƙarshen shekara ko farkon shekara, saboda ya je ya ɗan canja environment, kuma ya ɗan ya ga 'yan uwan shi da sauransu, saboda ba su haɗuwa sai shekara shekara wani lokacin, ko kuma dai wani lokacin dai ina opportunity aka samu dama dai saboda yanayin makaranta. To yanzu ga mu nan mun shirya mun zo airport, ga mu nan muna zaune a VIP. Can sai ga Ahmed Musa. Ahmed Musa na zuwa, Arfat ya ji daɗi sosai, saboda Arfat yana support ɗin Ahmed Musa sosai. Ya ji daɗi, Ahmed Musa ya kira shi, suka yi hoto, suka yi ta hira. Ya ce da Allah ki kashi academy ɗina a sa shi tun da na so. Na ce ba matsala. Bayan mun gama komai nan a VIP, mun tashi za mu fita. Mun fita, an kira boarding, mun tafi za mu hau jirgi. Yaro sai murna yake, yana ta farin ciki. Dan Allah iyaye, ina kira gare ku, kar wai ku daga hankalinku. Ba wai sai kin sa da a jirgi kin yi tafiya da shi ba, ba sai kin kai shi wata ƙasar ba. A unguwar da kike, a environment din da kike, duk yanda za a yi ƙoƙari lokaci so ɗaya dai, ko da so ɗaya ne a wannan hutun, yara suna hutu su gane cewa hutu suke. A dan ɗauki yaro a canza mai environment, a dan kai shi dan wani park rana. A yi ƙoƙari kar a yi abinci a gida, kar a ci abincin gida, a dan yi sai abinci daga restaurant, ya dan ci taste ba irin abincin gida ba, ya dan samu wani bambanci, saboda yara suna jin daɗin canjin environment. Ko yaya yara suna farin ciki in suka ji daɗi, saboda wannan abin suna riƙe shi ne fa yana shekara a kwakwalwarsu. To yanzu nan bayan mun riga mun sauka, na ce ka jira a ɗauki jakan nan a kai mana mota. Ya ce sam, shi zai ja jakan nan, tunda dai na ce mai ga direba nan a waje, kawai mu fita. Na ce to bismillah. Diwa a Pep, gidan kamshi, gidanku ne ku kaɗai mata 'yan kwalisa. Yara suna son canjin environment, saboda in suka koma makaranta suna labarin nan sosai su da abokansu. Nan muna zuwa, bayan mun iso hotel din mu, ya ji daɗi, ya kalli hotel, ya ce, "Kai mama, hotel ɗin nan yayi kyau." Na ce to alhamdulillah. Ya ce to yanzu ma sai mu je na ɗan yi swimming kafin mu fita, domin na yi missing din swimming. Na ce to ba matsala, mu je, amma dai gaskiya ba za mu daɗe ba. Ka ɗan yi swimming ɗin ka kawai, mu zo mu ci abinci, sai kuma mu ga me za mu yi nan gaba. Muka zo, ya faɗa swimming kawai, ya fara wanka, yana ta jin daɗi saboda ya yi missing din swimming. To ina lokaci a can? Ba lokaci. Tun ƙarfe 7 yaro ya fita ya tafi makaranta, ba zai da ba sai ƙarfe 6. Yana dawowa fa ya gaji, sai bacci. Mu a weekend ma mu ya ni ɗana a weekend ma fa baya zama. Ran Friday yana tafiya makarantar Tafizul Qur'an, boarding ce. Ran Friday zai tafi, ranar Juma'a ya daren Lahadi. Boarding fa a can zai je ya kwana 2. Karatun Qur'ani ake yi zalla da littattafai, har karatun asuba ake. To me zai hana a dinga canza yara environment? Dan Allah mata ayi ƙoƙari a dinga dan daura.
Assalamu alaikum ya al'ummar musulmi, al'ummar Najeriya, al'ummar arewacin Najeriya, masoya Adamu Zango. Adam A. Zango, Allah ya taimake ka, ya yi ma ni'imomi daban-daban, ya yi ma ni'ima na masoya. Babu arzikin da adda amfani a duniya da lahira irin Allah ya ma ni'imar masoya. To Allah ya ma ni'imar masoya waɗanda baka nema ba, baka biya ba, a'a, haka zalika sun ka tsaya tsayin daka domin su nuna masu da ƙauna. Adam A. Zango, muna taya ka murna ƙwarai da gaske da ka samu talloli yanzun nan kusa kusan nan masu albarka. Adam A. Zango, fatar da muke yi, Ubangiji Allah shi ƙara ma lafiya, shi saka mu gama da mahaifiyarka lafiya. Allah shi ma ƙarshen ƙwarai a cikin wannan duniya, kuma duk inda maƙiyanka suke, Ubangiji Allah shi kare ka da su gaba da bayanka, da ni da kai dukkanin al'ummar musulmi Allah duka. Akwai wani abu wanda nake so in ƙara muku da shi cewa a mutane suna ta magana a Kannywood, Kannywood. Jama'a, akwai abin da nake so in gaya muku na cewa ita Kannywood babu yadda za a yi ta yi abu mai armashi wanda al'umma ke iya kalla dan ba a yi shi tare da Adam A. Zango ba. Saboda mi? Ba wai Adam A. Zango ya yi kowa ba ne, ba kuma Adam A. Zango ya yi kowa iya ba ne. A'a, shi Adam A. Zango bambanci ne da duk sauran waɗanda ke cikin Kannywood. Shi zai tsaya ya yi ma abu tsakani da Allah domin ci gaban sana'arsu a cikin Kannywood. Shi yana alfaharin rayuwa ce, yana son Kannywood ta kai wani mataki a duniya wanda za a neme ta. Su kuma a'a, babban abin da suke so a yi yanzu a canye yanzu.
To shi ko ba haka nan lamari ne yake ba, ya son kowa ya amfana. To lamarin su shi yasa sun ka bambanta da shi, shi yasa suke hasadarsa. To shi yana riƙon su tsakani da Allah, su kuma suna dibin a'a, shi akwai wani abu wanda yake so ne a karan kansa. Adam A. Zango duk fim ɗin da bai ciki, fim ɗin nan ba zai ƙayatar ba. Adam A. Zango, duk wani producer wanda bai fim da Adam A. Zango ba yana cikin damuwa in bai fim da Adam A. Zango, saboda ya san cewa fim da Adam A. Zango shi zai zawo mai kuɗi ne su dawo. Shi yasa a kowane series, kowane mai dogon zango, sai an sa Adam, mutum na ƙoƙarin ya samu inda Adam A. Zango zai hito a ciki, saboda ya samu wani abu incomes da ke cikin riga Adam A. Zango. Wannan shine, ba komai ba. Ubangiji Allah shi ƙara ma lafiya, Allah shi tsare ka a duk inda kake, kuma mu ne maka fata alkhairi insha Allahu rabbi. Wassalam, ka huta lafiya. Thank you.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan muke samun labarin Sabuwa ta Daɗin Kowa, Allah ya mata rasuwa. Ita ma Allah ya ɗauki ranta. Ashe duk wannan bidiyoyin da ta fito tana yi na neman taimako, na bankwana take ta yi. La haula wala quwwata illa billah. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya gafarta miki. Amma magana ta gaskiya, shugabanninmu na masana'antar Kannywood, tsakani ga Allah ba kwa taimako. Ba kwa taimako. Baiwar Allah nan ta fito ta amayar da abin da ke cikin ranta, amma an kasa taimaka mata. Wata iriyar rayuwa ne wannan? Ko da yaushe mun fi gane mu rinka kyautar riya. Shugabanninmu na Kannywood, in ba kyautar riya ba, ba abin da suka iya wai. Sun koma 'yan siyasa su ma. Da dina ake yi suka tabbatar da kyamara tana kallon su, ana duniya na kallon su, yanzu zaka ga ana kyautar 500,000, miliyan 1, miliyan 2. Amma ga inda zaka ba da sadakatu jariya wanda lada za ta bi ka har ranar tashin alkiyama, kana samun lada ka taimaki majinyaci mara lafiya, amma mutum har ya roƙi taimako a kasa taimaka mashi. Ba za ka taɓa neman taimako tsakaninka da mutum ya taimaka maka ba, sai ya san cewa duniya za ta gani ta yaba mashi, a san cewa ya yi kyauta don riya ba don Allah ba. Which kind of this bad life be this? Tsakani ga Allah akwai matsala a masana'antar nan ta Kannywood, duk da cewa ba wai iya Kannywood ba ne, ga baki ɗaya duniya haka aka koma, ba a taimako don Allah. Amma baiwa Allah na yadda ta fito ta nemi taimako, ya kamata a ce an taimaka mata, duk da cewa lokacinta da yayi, amma abin nan bai daɗi ba wallahi ko kaɗan. Haba,